Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku yadda barin wuta ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga da kuma jami'an tsaro game da haɗin gwiwar 'yan sa kai, yayin da jami'an tsaron suka samu nasarar ceto mutane akalla sama da mutum 30 da aka yi garkuwa da su a jihar ta Bauchi. Haka kuma zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin yadda hararen 'yan bindiga ke neman durƙusar da yankin Gumau da ke jihar ta Bauchi a ƙasar ta Najeriya. Kazalika kuma za ku ƙara jin wasu cikakkun rahotannin, musamman ma dai irin abubuwan da ke faruwa a cikin jihar Kano da ke ƙasar ta Najeriya, akan yunkurin yanke hukunci da ake tsakanin gwamna mai ci Abba Gida Gida da kuma Gawuna, wanda suke masa lakabi da Gawuna is coming. Kazalika za ku daidai yadda gwamnan jihar Kano ya sauke wasu kwamishinoni guda biyu a bisa kalaman tunzura al'umma, wanda wasu dai suna ganin cewa hakan yayi daidai, wasu kuma suna ganin cewa sauke wannan kwamishinonin da gwamnan jihar Kano yayi hakan gaskiya ba daidai ba ne. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan channel ta mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai cikakkun rahotannin. Jami'an tsaro da 'yan banga sun yi nasarar kuɓutar da mutanen nan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ranar Alhamis a ƙauyen Gujunduguri da ke yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri a jihar ta Bauchi a ƙasar ta Najeriya. Mutanen da adadinsu ya kai 30 sun sami 'yancinsu ne bayan wani sammamin haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da 'yan banga wanda ya kai ga fafatawa da 'yan bindigar. Cinda Muhammadu Gujunduri na cikin waɗanda aka ceto 'yan uwansu, kuma ya shaida wa BBC cewa babu wani da aka bari a cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Gaskiya iya mutanen da aka tafi da su babu guda ɗaya wanda aka bar shi a baya, duk an kwato su an dawo da su gida. Tunda Muhammad Gujunduri ya ce babu kuɗin fansa da aka biya wajen ceto mutanen. A cewar sa, farmakin da jami'an tsaro tare da haɗin gwiwar 'yan banga suka kai wa maɓoyar 'yan bindigar ne ya kai ga ceton su tare da samun nasara. Jami'an tsaro ne kawai suka shiga da 'yan banga suka je suka karɓe su, kuma jama'a da dama ne suka fito domin tarbar su. Cikin mutum 30 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su akwai mata da ƙananan yara da maza. Yankin na Gujunduguri na cikin yankunan da ke fama da tashin hankali a ƙaramar hukumar Alƙaleri da ke jihar Bauchi. Mazauna yankin sun ce 'yan bindigar sun tare hanya inda suka yi awon gaba da mutanen da ke cikin motoci da kuma babura waɗanda suka cika kasuwar Mararraba a ranar Alhamis. Baya bayan nan gwamnonin jihar yankin Arewa maso gabashin Najeriya suka yi wani taro inda suka jaddada ƙarfafa matakan tsaro domin daƙile ayyukan 'yan bindiga da ke addabar yankunan nasu. Wannan dai shi ne irin gagarumin nasarar da aka samu a jihar ta Bauchi. Sai dai kuma a jihar Taraba, 'yan bindiga akalla sun raba mutane sama da mutum 15 ne da muhallansu da kuma gonakinsu. Wasu miyagun 'yan bindiga masu ɗumbin yawa sun mamaye garuruwan noma guda 15 a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Daily Trust ta tattara rahoton cewa a halin da ake ciki, 'yan bindiga sun hana manoma girbe amfanin da suka sha wahala suka noma a gonakinsu. Ƙauyukan da abin ya shafa sun haɗa da garin Gima, Bantaguru, Shadusa, garin Bose, Mai Labari, Gamfurum, Garbatau, Nainawa da dai sauransu a jihar Taraba. Mazauna waɗannan ƙauyukan sun yi gudun hijira kuma a yanzu sun samu mafaka ne a Garba Cede da sauran wurare da ke ƙaramar hukumar Bari a jihar Taraba. Sun baro amfanin gonakinsu da suka girba. Ɗaya daga cikin manoman da lamarin ya shafa mai suna Adamu Musa ya ce 'yan bindigar sun tilasta musu barin yankunansu ba tare da sun girbe shinkafa, masara, dawa, doya da sauran kayan abincin da suka shuka ba. Ya koka da cewa bayan sun kwashe watanni suna aiki, ba za su iya girbe amfanin gonakinsu ba saboda ayyukan 'yan bindiga a ƙauyukansu. Musa ya ƙara da cewa da yawan mutane da suka ƙunshi mata da ƙananan yara an yi garkuwa da su yayin da 'yan bindiga ke farautar jama'a dare da rana. A cewar sa, 'yan bindigar sun tare a yankunan kuma suna yawan kai hare-haren garkuwa da mutane, lamarin da ya sa baki ɗaya zaman lafiya ya karanci, kamar yadda Leadership ta rawaito. Ya buƙaci gwamnatin jihar Taraba ta ɗauki matakin gaggawa na tunkarar matsalar tsaro a yankunan da suka dogara da noma don manoma su samu sa'ida.
Aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba SP Usman Abdullahi ya ce tuni jami'an tsaro suka dira yankunan domin tarwatsa 'yan ta'addan da suka hana zaman lafiya a yankin. Ya ce sun fara aikin tsaro na haɗin gwiwa da ya ƙunshi sojoji, 'yan sanda, mafarauta da 'yan banga, da ƙoƙarin da suke na ganin an fatattaki masu aikata laifuka a yankunan da lamarin ya shafa. Sai dai kuma kai tsaye daga jihar Kano Dabo, inda kuma dambaruwa ke ci gaba da ƙara ta'azzara yayin da gwamna ya tsige wasu kwamishinoni guda biyu akan kalaman tunzura al'umma. Yayin da ake dakon hukuncin kotun zaɓe, kwamishinan Safiyo a jihar Kano Adamu Aliyu ya yi barazana ga alƙalin kotun. Adamu ya yi wannan barazana ne a jiya Alhamis 14 ga watan Satumba shekara ta 2013. Ya ce duk wanda bai yi abin da ya dace ba zai iya rasa ransa in dai akan gwamnatin Abba Kabir ne. Ya alƙawarin kawo tarzoma da tashin hankali fiye da wanda 'yan jihohin Katsina da Zamfara da Kaduna ke ciki, kamar yadda kwamishinan ya bayyana da bakinsa. Kwamishinan na zargin alƙalan kotun sun karɓi cin hanci, inda ya ce duk wanda ya aikata musu ba daidai ba zai iya rasa rayuwarsa. Jam'iyyar APC na ƙalubalantar zaɓen gwamnan jihar Kano da aka gudanar a watan Maris da cewa akwai matsaloli a ciki. Aliyu ya yi wannan barazana ce a dandazon taron 'yan jam'iyyar NNPP a jiya a Kano. Taron wanda kuma an yi shi ne don yin addu'o'in samun nasara ga gwamna Abba Kabir na jam'iyyar NNPP. Ya ce ina miƙa saƙo ga duk wani alƙali da ya karɓi cin hanci kuma ya hukuncin ba daidai ba, to ya zaɓi rayuwarsa ko kuɗin da ya karɓa. Mun yi muku alƙawari kuma mun samu ƙorafin ku, ƙuri'unku ba za su tafi a banza ba, sai dai mu rasa ranmu ko Kano ta tarwatse. Ya ce kuna ganin halin da 'yan Zamfara da Kaduna da Katsina ke ciki, na rantse akan kujerar nan ta gwamna sai masifar da Kano za ta shiga sai ta fi na Zamfara, Kaduna, Katsina da dai sauransu. Masifar da za ta faru a Kano akan kujerar nan sai ta fi ta waɗanda jihohi da kuma Borno ke ciki. Wannan labarin ne dai ya tunzura al'umma yayin da wasu ke ganin cewa hakan ba daidai ba ne, wanda ya sa dai gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya tsige wannan kwamishinan da kuma wani kwamishinan harkokin wanda yake ba gwamna shawara a harkokin wasanni wanda yake wa laƙabi da Ogan Ɓoye. Duk da gwamnan Kano ya haɗa ya cire wannan kwamishinonin guda biyu. Sai dai al'umma dai suna ganin hakan da gwamnan ya yi hakan fa ya dace, kuma shine zai ƙara nuna al'umma cewa tabbas gwamnan fa yana buƙatar zaman lafiya da kuma ci gaban jihar Kano. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa tabbas tsige wa'annan kwamishinoni guda biyu da aka yi akan wannan kalaman hakan bai dace ba, bai kamata a ce gwamnan ya yi saurin tsige wa'annan kwamishinonin guda biyu ba. Sakamakon jam'iyyun 'yan adawa kalaman da suke faɗa ya ninka waɗanda wa'annan kwamishinonin suke faɗa. Ana barin karen bana ne saboda maganin zoman bana. Masu sauraro, 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Da mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto.